Buƙatuwar inganta ƙwarewa da kuma jajircewa ga aiki, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na riƙo, Ibrahim Magu, ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa cewa jami'ai guda 328 da suke kammala samun horo babu ko shakka za su ƙarfafa yaƙi da cin hanci da rashawa da hukumar ke yi.
Ba kowa ba ne zai je aiki, akwai wasu wanda ba su ci jarabawan kamar yadda muke so ba. So za mu riƙe su a academy for another 6 months don a samu a yi grooming na sosai.
Zai daɗa ƙaimin ma'aikatan EFCC, saboda wannan wani abu ne wanda yake kusan yana faruwa kowane shekara. A yadda muka gani a takarda, wannan ba shi ne na farko ba.
Shugaban kwamitin yaƙi da cin hanci da rashawa na Majalisar Dattijai ya tabbatar da al'umma cewa majalisar za ta samar da dokokin da za su ƙarfafa yaƙi da cin hanci da rashawa.
Hanyar da aka ɗauko yanzu, in Allah ya soya da kawai lokaci ake jira, amma da yardar Allah, wato cin rashawa da cin hanci zai ragu ƙwarai da gaske ta bisa wannan hanyoyin da shugaban ƙasa ya ɗauko.
Wayannan matasa da aka ɗauka a yanzu za a ɗauke su aiki su 300 da wajen 28 zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ƙara ƙaimi wajen wannan aiki da yaƙi da ake yi da na ci da hanci da rashawa a wannan ƙasa tamu.
An shirya liyafar ne ga sabbin jami'an hukumar bayan atisaye da suka yi na shekara ɗaya don su ci su sha da iyalansu da kuma shirin tunkarar aikin da ke gabansu. An ba da kyaututtuka ga jami'an da suka nuna bajinta na musamman. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Mahmud Usman, Muhimman Labarai.